Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a tashar mu ta Arewa 24 TV, gaskiyar zance. Ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi a dawo da rundunar tsayawa da wuri ta yanki don inganta tsaro a yammacin Afirka. A jawabinsa ya ce wannan mataki zai taimaka wajen yaƙi da ta'addanci da rikice-rikice da rashin zaman lafiya, musamman a yankin Sahel. Tinubu ya shawarci ƙasashen yankin su haɗa kai wajen tabbatar da tsaro da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. A nan kuma, hukumar kula da shara ta Loma ta tafke wasu masu tura keken shara da ake zargin su da jefa shara a layin Lagos Bada da ke Ojo. Hukumar ta ce irin wannan aiki yana jawo illoli ga muhalli da lafiyar jama'a, kuma za a ci gaba da hukunta duk wanda aka kama yana aikata irin wannan laifin. Loma ta kuma yi kira ga jama'a da su guji zubar da shara a wuraren da ba su dace ba. A ɓangaren nishaɗi kuma, fitacciyar jaruma Funke Akindele ta mayar da martani kan masu suka game da salon tallanta na rawa. Ta bayyana cewa salon nata na da jan hankali, ya dogara ne kan kirkire-kirkire, kuma ta shawarci sauran 'yan wasan kwaikwayo su samu hanyar su ta musamman wajen tallata ayyukansu. Funke ta ce ba kowa bane zai bi irin hanyarta, kowa ya ƙirƙiri nasa salon. Wannan na nuna mahimmancin kirkire-kirkire da zama daban ta harkar nishaɗi. Duka-duka kuma waɗannan su ne ƙarshen takaitattun labaranmu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Tare da ni taku Zainab Shitu Umar, ku ci gaba da kasancewa da mu.